Jama'a, assalamu alaikum, barkam da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako ya kuje fitacciyar 'yar wasan kwaikwayo Rayya Kwana 90 ta saki hotunan murnar zagayowar ranar haihuwarta. Fitacciyar jarumar Kannywood Surayya Aminu, wacce aka fi sani da Rayya a shirin Kwana 90, ta saki zafafan hotuna a social media. Rayya ta saki hotunan ne a matsayin shaidar murnar zagayowar ranar haihuwarta, sai dai wannan hoton sun janyo cece-kuce mai zafi a intanet. A safiyar ranar Talata 17 ga watan Disamban 2024, jaruma Rayya Kwana 90 ta wallafa hotunan a shafinta na Instagram. Tare da hoton, jaruman ta wallafa cewa, "Ina taya kaina murnar zagayowar ranar haihuwata, alhamdulillahi." A ƙarshen 2021, Rayya Kwana 90 ta shaidawa Daily Trust cewa shekarunta 21, wadda ke nufin yanzu shekarunta 24. Jaruma Rayya ta ce an haife ta ne a jihar Lagos, amma yanzu ta zama 'yar jihar Kano, inda take taka muhimmin rawa a shirin Kwana 90 na talabijin ɗin Arewa 24. Ɗan wasan Hausa Adam A. Zango ya wallafa hoton Rayya a shafinsa na social media, yana mai aika saƙon kalamai masu rasa zuciya ga jarumar. A shafin Adam A. Zango ya wallafa cewa, "Allah ya shirye ki, ya baki miji nagari, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara maki lafiya mai nisan kwana. Ina addu'a Allah ya karɓi dukan addu'o'inki ya kuma cika miki burinki a wannan rana." To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.